Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataya ne a kaina. Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki.
Antachan. Good morning, sir.
Good morning.
No, sir.
Ya aikin?
Lafiya lau, sir.
Wannan har yanzu bai yi bayanin da ya kamata akan wannan magana.
Wallahi bai yi bayani ba, ranka ya daɗe. Sai ma dai tagumi yake yaƙi wa mutane magana, sir.
Kai! Wa ya rubuta wannan takardar?
Ranka ya daɗe, ni na rubuta.
Me ka rubuta a heading ɗin wannan takardar?
Dama wani labari ne da na fara.
Heading ɗin labarin nake so ka faɗa kowa ya ji a wannan gurin.
Sunan labarin Gudun Tsira.
Eh?
Gudun Tsira.
Me kake nufi da rubuta wannan labarin?
Labari ne da na rubuta yadda za a gudu daga gidan yari.
Dama irin wannan labarin kake rubutawa kenan? Kana nuna masu laifi yadda za su gudu daga gidan yari?
Wannan shine karo na farko da na rubuta irin wannan labarin. Amma ban taɓa rubuta labari in nuna yadda mutane za su karya doka ba.
Tunda baka taɓa rubuta irinsa ba, me yasa ka rubuta yanzu?
Barka dai, baba.
Yawwa, sannunku dai.
Barka, sannu sannu.
Sannunku da zuwa.
Dala tambaya muke.
To Allah ya sa na sani.
Gidan su wani yaro Sadiq muke nema.
To, Sadiq.
Eh.
Eh.
Eh, an ce mana dai daga mun shigo layin nan za mu iya samun sa.
Wannan gaskiya ne. To Sadiq dai da na sani ɗan gidan Alhaji Munzali ne wanda ya makaranta a jami'a.
Anya ka gane Sadiq ɗin da nake nufi kuwa? Wani marubuci ne wannan, yana nan yana rubuce-rubucen littattafan Hausa. Yanzun nan aka iyo mana kwatance, aka kwatanto mana wannan gidan.
Awo, Sadiq? Sadiq can layin zaka shiga. Wani gida mai darbejiya, gida mara fenti, gidan farko nan ne.
Ok, inda muka fito da yake nan.
Eh, nan za ku koma.
To, na gode.
Yawwa ta. Yawwa sai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq.
Baba.
To kaga ina tsaye a nan a waje. Na ga wasu hamshakan mutane sun zo a mota. Suka zo suka ce suna neman ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Bawa barka.
Ku ne kuke son gani na?
Mu ne muke son ganin ka. Kai ne Sadiq marubuci?
Eh, ni ne.
To masha Allah. Sunana Alhaji Jibo. Wannan kuma ɗana ne, sunansa Faisal.
Masha Allah.
Kuma mun zo wajenka ne domin kai mana wani taimako.
To, Allah ya sa zan iya.
Ina so ka koya wa Faisal rubutu ya zama ƙwararren marubuci kamar kai a cikin kwana 7.
Ina tsoron na yi maka ƙarya, Alhaji. Amma bana tunanin zan iya koya masa rubutu a cikin kwana 7 kuma ya zama ƙwararre kamar ni.
Za ka iya mana.
Ba zan iya ba, Alhaji.
Idan na baka miliyan 5, za ka iya?
Eh? Miliyan 5?
Eh, amma gaskiya dai ni na ce musu a'a.
Ban gane ka ce a'a ba. Ya za ka ce ba za ka iya ba? Kai da aikinka. Kai fa marubuci ne, kuma a kawo maka wannan aikin ka ce ba za ka iya ba?
Rubutu aikina ne, baba, amma so suke yaron ya iya rubutu a cikin kwana 7 kuma ya zama ƙwararre. Wannan shine sharaɗin aikin.
Ka gwada ka gani mana, ba da haka jirgin sama ya tashi ba. Ka gwada.
Baba, gaskiya ban san yadda zan yi in koya wa wani ɗan adam rubutu kuma ya zama ƙwararre a kwana 7 ba.
Sadiq, kai dai kwai shashashan yaro. Ta yaya za a yi mutane su kawo maka wannan gwaggwaban aiki amma ka ce ba za ka iya ba? Sadiq.
Baba, kullum kai fa kake ce min duk abin da zan yi in yi gaskiya, kar in yi ha'inci. Ina tsoron kar in zo in karɓi aikin nan, yaron nan ya zo bai iya abin da suka ce ba a cikin kwana 7.
Kai, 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 tsaya da Allah. A'a. Sadiq, kaga kirawo su, kirawo su maza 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 ka karɓi aikin nan.
Amma ina fatan baka manta da sharaɗinmu ba. A cikin kwana 7 kaɗai nake so ka koya masa aikin nan ya koya sosai. Ina so ya zama ƙwararren marubuci kamar kai a cikin wannan kwanakin.
In Allah da zan yi ƙoƙarin koya masa duk abin da ya kamata ya koya kafin nan da lokacin.
Masha Allah. Sai kuma abu na gaba. Faisal da kake gani ba kamar sauran yaran masu kuɗi ba ne. Muna ba shi kulawa sosai. Yana da gata. Ba kowane irin abinci yake ci ba. Duk lokacin da ya ji yunwa, shi da kansa yake faɗar abin da yake so ya ci, a je a nemo masa. Kana fahimta ta yi? Sannan kuma duk abin da ya yi, ka ji me na ce? Duk abin da ya yi ba a yi masa tsawa ko faɗa.
Shikenan.
Sai abu na ƙarshe, idan ka kammala aikinka za a baka miliyan 5 ɗinka kamar yadda aka ce za a baka.
Na fahimta. Idan na fita na barka da yaron nan, kula da shi zai maka wahala. Me zai hana a nemo wani a biya shi da abin da yaron nan yake so sai ya yi mishi?
Eh, wannan gaskiya ne, ka kawo shawara mai kyau. Amma a maimakon haka, me zai hana kai ka zauna da yaron nan? Ni in fita in fafutukan nemo abin da za mu bashi domin hankali ya kwanta, ko ba haka ba ne?
A'a baba, kar mu saka aiki kai da kake fama da kanka.
Ah, wannan ba wani aikin komai ba ne wallahi. Haba. Da ka fita ka san samu kuɗi ne ko kuwa?
Eh, na ɗan samu, amma abin da na samu ai wannan yaron a rana ɗaya ma zai iya ƙararwa.
Ikon Allah. To abin da nake so da kai, zan je in samu Alhaji Musa. Mu yi magana gona ta da shi. Ya bani kuɗi.
Baba, kar fa ka sai da gonan nan. Ka manta kai ka ce mun iya abin da ka gada kenan?
A'a. Sadiq.
Baba?
Ka dawo?
Eh.
Ikon Allah. Ya na ganka da kayan feshi ne, ko ka fara noma ne?
Wallahi baba, yaron nan ne ya ce wai warin kwatan nan na baya ya dame shi. To shi ne na nemo abun feshi na ɗan fesa ko za a samu sauƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yaro da tsirfa tsiya yake wallahi tallahi.
Wannan shine abincin da za a ba ɗan nawa?
Eh, shine.
To bari in ɗanɗana na ji ya yake ko, saboda ba kowa ne suka iya dafa wannan abu. What? Me wannan? Wannan jagwalgwalin kuke ba ɗana?
Kuɗi na, kuɗi.
Baba?
Eh? Kuɗi na, kuɗi, nukud, nukud, kuɗi na.
Baba? Baba.
Me ne?
Faisal ya gudu.
Me?
Subhanallah, baba.
Ya gudu, eh?
Baba.
Ya gudu, Faisal.
Ya tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Oh, wanda abunka, Sadiq, ai ba kuka za ka yi ba. Eh? Ka sake buga masa waya ka ji. Kaga, taso zo nan. Zo nan.
Tun ɗazu nake kira wayarsa a kashe baba.
Sani yi haƙuri. Har yanzu dai ba mu sake yanke abin nan ba, ko ba haka ba. Ka ɗauki wayan nan ka sake buga masa. Ba mu yanke ƙauna ba da cewar yaron nan ba guduwa ya ba, ko ba haka ba.
A ƙarshe mu kanmu yaudarar mu suka yi, suka gudu, ba su ba mu kuɗin da suka yi mana alƙawari ba.
Kana da hujjojin duka wannan bayanin da kake mana?
Ina da tabbaci, za ku iya bincikawa.
Shikenan, ka tanada duk wannan hujjojin da kake da su, za su yi maka amfani da kai da mahaifinka.
Can! Anasa.
Thank you.
Ice.
Wai ka san abin da ke faruwa a gidan nan kuwa?
Wanne kenan? Ai abubuwa da yawa suna faruwa a cikin gidan nan. Wanne daga ciki?
Guduwar Alhaji Sada mana, wannan babban attajirin da aka kawo kwanan nan.
Ai ba guduwa ya ba, kawai an haɗa baki ne da wasu ma'aikatan a cikin gidan nan suka buɗe mai ƙofa ya tafiyarsa.
A haba Sani, kai kana tunanin ma'aikatan gidan yari za su iya barin shi ya gudu bayan sun san laifin da ya aikata?
Kana mamaki kenan. Bari ka ji kaɗan abu daga cikin ƙasar nan, in dai kana da kuɗi babu abin da ba za a yi ma ba.
Eh to maganan ka za ta iya zama gaskiya. Domin Alhaji Sadan nan fa na ji an ce kasuwar gumin mai kuɗi ne, wallahi tun da ya shigo gidan nan bindiga yake da kuɗi. Daga mai gida sai mai mota. Akwai ƙanshin gaskiya a maganar ka.
Amma kuma ka san wannan abin da wannan magana da muke zato ne, kuma ka san an ce zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne.
Eh haka ne Sani, maganar ka za ta iya zama ka gaskiya. Ina tunanin ba za ma'aikatan nan ba za a iya haɗa kai da su su bar mai laifi ya gudu ba.
To amma fa kai akwai wani magana, akwai wasu officers guda biyu, akwai alamun bincike a kansu, albashinsu ba wani albashi ba ne.
Allah mutumina.
Amma in ka ga yadda suke wadaƙa da kuɗi abin ya wuce ƙa'ida.
Allah masani, Allah ya sa mu dace.
Kai dai ka san salarinsu ba zai riƙe su ba, amma in ka ga abin da suke yi.
To kuma fa jita-jita ta tashi kenan. Kai Sani, banda fa zargi, ka san ba kyau fa. Banda yaɗa jita-jita, kada magana ta je ta dawo. Sai bakin Sani aka ji ta.
Kai, wa'annan officers ɗin guda biyu da kake gani guda biyun nan akwai alamar tambaya a kansu, kuma za ka ce na gaya ma.
To Allah masani.
Lamido.
Mai gida. Ka ji abincin ƙauye ko? Ka ji abincin ƙauye.
Banda abinka. Ai a halin da nake ciki, ai zaɓa abinci ba nawa ba ne ba.
Allah sarki.
Eh, amma inda a ce hankali kwance yake zan zaɓa abinci, ai fura za a bani.
Allah sarki.
Wannan gaskiya ne.
To bari. Bari in amsa wayana. Bari in amsa wayana.
Jibade.
Alhaji.
Wannan mutumin me yake nufi ne? Yanzu waya ce za a bugo mai ba zai iya ansa a gaban ba? Jibade, ina tsoron mutumin nan fa, kar fa a haɗa baki da shi ba a zo a cin mana.
Ba na tunanin haka Alhaji. Na tabbatar ba zai iya juya mana baya ba. Abu na farko, mutum Oga Hamza ne. Abu na biyu kuma, shi kansa ya san wannan abin da yake aikin kuɗi ne. Kuma ya san cewa babu inda zai iya samun kuɗin da zai samu a gurinka.
Jibade, ka rabu da mutum. Ina tsoron ɗan adam. Ina tsoron mutum. Mutum mugun ici. Mutum sai Allah.
Haka ne.
Domin ko wodi nder kaga nge wodi reedu. Kaga wala nonon watta mi sora magge reedu magge. Haala kan dai dai ngaɗa haƙuri to Allah waɗi nge jippake jam nge ɗo e ngondi. Yawwa, to gaɗa ɗon mi wawai soranki ma daga gaɗa ɗon mage in wawa soranki mage. Amma joni ko noye sodata nge gaskiya mi wawata soranki mage ni. Yawwa, haala kan kuma sai to yewtake kenan.
Jibade.
Alhaji.
Fulatanci yake.
To ai ni ma abin da ya ja hankali na kenan. Lamido, ya ka shigo kamar a fusace?
Lamido.
To an gaya ma kuɗi zai ruɗe ni ne?
Alhaji.
Kamar ya?
Ko an gaya ma za su sa ni abin da ban ga dama ba?
Ban gane ka ba.
Mu kawai an mayar da mu don muna riga kawai ba mu san abin da muke ba. An mayar ma ƙaramin kuɗi zai ruɗe mu ne mu?
Lamido, wai me yake faruwa ne?
Gani gani, waye ma gani gani? Ni wai me kake nufi ne?
Alhaji, wannan magana fa da nake gaya maka gaskiya ta nake gaya maka fa. Gaskiya ta fa nake gaya maka fa.
Lamido. Waye
Lamido, menene matsalar ne?
Lamido, waye zai kalle ku ya ce ba ku san abin da kuke ba? Duk wanda ma ya muku kallon ku Fulani dan kuna daji ba ku san abin da kuke ba, bai san shi ne bai san abin da yake ba.
Wani abokina ne kawai wai da saniya ta da ciki in saida mar haka? Da saniya ta da ciki haka zan saida mar?
Wannan shine abin da ya bata maka rai?
Shine mana, shine mana. Ya za a saida mar da ciki?
Haba Lamido, haba Lamido. Lamido, ka san halin da muke ciki. Me ya kai ka irin wannan abubuwan? Kowane ne ai kamata ya yi kai fushinka a can, ba ka zo nan duk ka ɗora ma kan igiyar zato ba.
To.
Haba Lamido, wannan abincin baka ji daɗin da nake ji nashi ba. Ina jin ɗanɗanon magin nan, amma wallahi yanda ka shigo sai na ji kamar maɗaci na ci. Wallahi. Jibade.
Alhaji, yanzu dai ka kwantar da hankalinka tunda mun gane inda bakin zaren yake.
Shi yasa aka ce Fulani au. Jibade.
Alhaji.
Ka ba shi wani abu.
Wani abu? Kuɗi,
Kuɗi, Alhaji? Kuɗi, eh, ba shi kuɗi.
Kai Alhaji, gaskiya da alama dai ka ji daɗin abincin nan. Kuɗi kuma?
Na ji daɗin abincin nan, amma ban ji ba na ji. Ba shi wani abu. Lamido.
Ina ga ai ba sai an wani bayar da wannan ba ko? Ina ga wannan ma za su yi ko?
Kaga, ba shi gaba ɗaya.
Duka?
Eh, Lamido, gashi nan, nan.
Duka gaba ɗaya, Alhaji?
Su gwaggwada abin da kaga. Ka miƙa masa, ka miƙa.
To shikenan, ba damuwa Alhaji, ba damuwa.
Yawwa. Waye?
Faisal ne da muka aiki da shi a gidan marubuci.
Tashi. Sa hands free.
Hands free, Alhaji.
A, sa hands free. A? To sai ka gama za ka min bayanin abin da kuka yi?
Faisal ne.
Na gane ka, Faisal. Ya aka yi ne?
Dama na kira ne kan batun ƙarin kuɗin da za a mun.
Kuɗi? Wane kuɗi kuma? Kuɗin da aka yi da kai akan za a baka, ba Oga Hamza ya ba kuɗinka duka ba?
Ina buƙatar ƙari saboda aikin da na yi ya fi ƙarfin kuɗin da aka bani.
Kai, Faisal. Faisal, baka isa fa ka zo ka zare mana ido ba, kai yaro ne. Kuɗin da aka yi alƙawarin za a baka, an riga da an baka su gaba ɗaya. Saboda haka ka sani, babu wani kuɗi da za a ƙara maka.
Idan ba ku ƙara min kuɗi ba, wallahi na san hanyar da zan bi na muku illa.
Ba ni shi nan, ba ni shi nan. Faisal, Faisal, ya za ka yi mana haka? Wani kuma kuɗi kake buƙatar a ƙara ma? Ca nake sai da muka yi rila'a da kai, sai fa da aka yi da kai nawa za a biya ka, ka amince akan abin da muka ce za mu baka. Kuma ka gama aikin nan aka ɗau kuɗin nan aka baka. Me yasa za ka zo da wannan magana?
Ƙwarai kuwa, an biya ni kuɗin aikin, kawai sun min kaɗan ne, ina so a ƙara min.
A ƙara ma? Wani kuɗi kake so a ƙara maka kuma?
Lokacin da Oga Hamza ya zo ya same ni akan aikin, na aza ƙaramin aiki za a yi ne. Sai daga baya na fahimci aikin da na muku ya fi ƙarfin kuɗin da kuka ɗauka kuka bani.
Faisal, tsakani da Allah, kaga wannan abun da kake ƙoƙarin yi, idan ka shigo mana da shi to ka zo mana da almundahana da cin amana. Wannan ba daidai ba ne ba. Irin wannan shi ne, wai ku me yasa ku ɗan adam ba ku da kirki na wani lokacin? Wannan ai cin amana ne. Haba.
Alhaji, bana son wani ɓata lokaci. Na san jami'an tsaro yanzu suna nan suna neman ka ruwa a jallo. Yanzu haka wannan marubucin Sadiq yana hannun jami'an tsaro. Don haka gaskiya ni yanzu idan ba ku ƙara min kuɗi ba, zan je wajen jami'an tsaro na gaya musu cewa Sadiq ba shi da laifi, kai da mutanenka ku ne masu laifi.
Yanzu shikenan. Kai Faisal, nawa kake buƙata yanzu a ƙara ma?
Miliyan 1 kawai nake buƙata, Alhaji. Zan tura ma account number ɗin ta wannan number da na kira ka.
Miliyan 1? To za a tura maka miliyan 1. Za a tura, Jibade. Ka kira Hamza. Idan ya turo wannan account number ɗin, ka kira Hamza a tura masa wannan kuɗin. A tura mai miliyan 1.
Ina jin sa, ai samun guri ne ai.
Zan sa a tura ma miliyan 1, amma abin da nake so da kai, kaga wallahi tun da na shiga wannan taskun, goshina kullum gabas nake kallo. Ka bi ni a hankali, za a tura ma kuɗi shikenan kawai. Ka ja bakinka kai shiru.
Gwara ka gaya masa ya tura min kuɗi da gaggawa.
Na san inda kuke harin zuwa yanzu. Idan ba ku tura mun ba, zan kira jami'an tsaro su riga ku zuwa inda za ku je.
Ya kashe.
Allah ba zai bar mu ba, ba zai taimaki rayuwar mu ba. Allah ba zai so mu ba, kuma Allah ba zai ji mu ba. Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataya ne a kaina. Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki,